Barkanmu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Ci gaba ne cikin azuzuwan kalmomi. Batunmu na yau shi ake kira ma'auni, da Ingilishi ana kiransa quantifier. A nahawunce, idan aka ce ma'auni, ana magana ce a game da waɗansu kalmomi masu nuna kima ko adadi na waɗansu abubuwa. Adadi a nan su ne kamar haka: 1 zuwa 10 zuwa 100 zuwa maitan ko jaka guda zuwa 1000 har zuwa zambar dubu. Daga cikin kalmomin da kuma ake iya ɗauka a matsayin ma'auni sun haɗa da daro, kashi, mangala, ƙwarya da sauransu. Idan muka yi dubi ga misalan da suka gabata, za a iya cewa Ibrahim ya ɗinka riguna guda 10. Binta ta siyo doya ƙwarya guda. Musa yana da hatsi buhu-buhu. Ibrahim ya tara kujeru tuli a gidansa. Idan muka yi dubi ga waɗannan misalai kamar yadda suka bayyana a cikin jimla, waɗansu daga cikin waɗannan misalai ana iya musu ninki kamar haka: 50-50, 90-90, kashi-kashi, dami-dami da sauransu. Idan aka ce ƙwarya, adadi ne na waɗansu abubuwa, kamar goro, idan aka ƙidaya ƙwaya 100, ƙwarya ɗaya kenan. Ita ma doya, idan aka ƙidaya ƙwaya 100, ƙwarya guda kenan. Amma shanu idan suka kai ƙwaya 100, garke guda kenan. Idan aka ce kashi guda, ya danganta da irin kashin da aka yi. Doya ana iya sa ƙwaya 5 a matsayin kashi guda. Dankali, gwaza ko kuma rogo ana tara su iya adadin tsibin da aka ga ya dace a matsayin kashi guda. Zai iya yiwuwa gwaza ko dankali ko kuma rogo a samu adadin wani kashin ya zarce adadi na wani kashin. Ya danganta da iya inda aka ɗiba aka tara wuri guda a matsayin kashi guda. A ci gaba da sauraro, a ci gaba da viewing, a ci gaba da liking, a ci gaba da subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. Mu haɗa darasi na gaba, sai an jima.